شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاهدو أبنا شاء ليا وتن هدو watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 15 ga watan 10 a Gregorian calendar 2024. Wannan shine kasa ɗinmu na 120 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitabil aziz na al'allama ad-doktor Abdul Azim Al-Badawi alaihi rahmatullahi al-mutatabi'a. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin kitabul Jumu'a. Mun kammala da babin da ke magana akan yustahabbu li kulli man arada shuhudal jumu'ati an ya'mala bima fi hadhihi al-ahadith. An so ga dukkanin mutumin da yake da niyyar zuwa sallar juma'a ya kula da wasu abubuwa kusan akalla guda 6 zuwa 7 wanda suka zo a cikin wasu hadisai ƙwaya uku, waɗanda wannan hadisai mun karanta su har zuwa ƙarshe in ban manta ba ko. Yau za mu tahi ma yustahabbu min al-adhkari wal ad'iyati yawm al-jumu'ati, abinda aka so musulmi ya karanta na zikirori da ainihin wato addu'o'i a ranar juma'a. Ina fata an gane. Juma'a tana daga cikin ranar da ake karɓar addu'o'in musulmi, tana daga cikin rana mai falala, yasa zaka ga hatta yanayinta yakan bambanta da sauran ranaku. Za ga rana ce wacce take da haske, rana ce wacce take da falala, kakan samu nutsuwa da kwanciyar hankali a cikinta. Hada-hadar mutane takan bambanta a ranar juma'a sama da ranar da ba ita ba. Kakan ga mutane cikin kwalliya da ado da wanka da ƙura a daka wajen kwalliya a wannan rana ta ainihin wato juma'a. Sannan rana ce wacce mafi yawancin garuruwan musulmi sukan saka ta ta zama ranar cin kasuwarsu. Akwai kasuwanni da yawa da suke ci a ranar juma'a, wanda wannan yana nuna cewa mu musulmi babu wata rana da aka ware mana cewa a wannan ranar ba za mu ci kasuwa ko ba za mu fita aiki ba. A musulunci bid'a ne ka ware wata rana ka ce kai wannan ranar ba cin kasuwa ko babu fita aiki ko ba fita ofis ko ba kaza. Idan dai Yahudawa sun tsara nasu su je can su ci daɗi lafiya, ina fata an gane. Amma ku musulmi ba a yadda muku da wannan ba. Kawai in ka gaji ka koma gida ka huta kawai. Kawai ka ce yau ba zan fita ba, ba wai dan kawai saboda wannan ranar ranar hutu ne a musulunci ba a yadda da wannan. Ina fata an fahimci magana. Yasa malamai suka ce hatta hutun Alhamis da Juma'a da Sayyidina Umar ya kawo, ya kawo ne ba dan komai ba sai dan saboda kada a kuntatawa wasu waɗanda suke da wasu uzurruka da ba su yi ba, aikin ofis ɗin gwamnatin musulunci ya hana su, da aka hesi amfani da wannan ranakun su je su yi. Amma ba a so ka rane ka ware rana ka ce musulunci ya hana fita a wannan ranar ai kasuwa ko aiki ko kuma wani abu makamancin wannan. An gane? Na fata an gane. Don haka dai a takaitan takaitawa, ranar juma'a rana ce mai falalar gaske, alherinta ya kai inda ya kai. Akwai addu'o'i da ake so a yi wanda idan mutum yana yin su, to da izinin Allah zai samu alherin Allah zai same shi idan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu iko. Allah ya ba mu ikon aikatawa. Malam ya ce ma yustahabbu min al-adhkari wal adiyati yawm al-jumu'a, abinda ake so a karanta na daga addu'o'i da zikirori a ranar juma'a. Awwalan, abu na farko, al-iktharu min as-salati was-salami ala an-nabi. Ana so a yawaita wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama salati a ranar juma'a. Wanda in ba ku manta ba, a baya mun karanto nau'ukan salatan annabi Muhammad wanda sunna ta tabbatar da shi. Salatai waɗanda suke Ibrahimi, Ko salati Ibrahimi. Wannan shine salatin da yafi kowanne falala a cikin nau'ukan salatan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, ko wani abu makamancin wannan. Labudda an yakuna ibrahimiyyan. In dai salati ne mai falala, to babu makawa sai ya zama salati Ibrahimi. Ina fata an gane magana. Don haka ka je ka ɗauki ainihin wato littafi wanda wani malami ya rubuta akan tsantsar salati ga manzon Allah da falalarsa da alherinsa da ma'anarsa, me ake so mutum ya cimma. Malamai sun tabbatar ko da addu'a za ka yi na roƙon wani abu, to ka buɗe ta da salatin manzon Allah. In za ka rufe, ka rufe ta da salatin wane ne? Salatin manzon Allah. Yin salatin annabi a farkon addu'a da rufewa da shi a ƙarshe, wato babbar hanya ce da take tabbatar da alherin Allah ga dukkanin mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya datar da shi da wannan. Ya ishe mu mu gane salati ga annabi alheri ne, da Allah Maɗaukakin sarki ya nassanta cewa shi da kansa yana yi wa annabi salati. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Duk abin da Allah da mala'iku suke yin sa, ai ina ganin baka da buƙatar ma sai an ce ma yana da alheri a cikin sa, ko? Iya alherin shine Allah ma na yi da kansa. Iya alherin shine mala'iku suna yi da kansu. Amma wallahi ina gaya muku, da yawa mutane fa ba sa salatin annabi. Akwai lokacin da ya kamata ka ware, musamman a ranar Juma'a, in ma carbi za ka riƙe, in ma menene, in ma abin kirge, in ma ne, ka yi salatin annabi kamar guda 1000, ka yi kamar guda 2000, ka yi kamar guda 5000. Na rantse da Allah, ba ka bi na bahin rantsuwa, idan ka sa wa kanka wannan, wallahi sai ka ga buɗi ba mai matuƙar falala. Alherin Allah zai same ka a waɗannan kwanakin. Salatin annabi fa ya kai matakin da Allah da kansa ya ce, duk ranar da kai wa annabi salati sai an tada hi a cikin kabarinsa, an gaya masa cewa wane yana gaishe ka, ya maka salati. Yace domin fa in dan annabi ya ce fa inna salatakum ma'rudatun alayya, salatun ku ana bujiro shi zuwa gare ni, inji manzon Allah yana kabari. Malamai suka ce salatin annabi na maganin talauci, salatin annabi na maganin jinya da rashin lafiya, salatin annabi na maganin kuncin rayuwa, salatin annabi na maganin matsalolin yau da gobe dukansu. Wallahi in kana yi, Allah zai warware ma duk waɗannan bala'o'i da kake ciki. Saboda haka salatin annabi ba ƙaramin alheri ba ne jama'a. Ka je ka ɗauki Jami'ul Qurtubi, Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, tafsirin Qurtubi, ƙarƙashin waccar aya inna Allaha wa mala'ikatahu, kaji abin da Imam Qurtubi ya bazo na maganganun malamai da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda suke nuna irin falalar da ke cikin salatin manzon Allah. Karanta Ibn Taymiyyah a cikin fatawa nashi, kaji bayanai. Karanta Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kaji bayanai. Sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama suka yi dandazo fa, suka zo suka samu manzon Allah, suka ce ya Rasulullahi, arabna kaifa nusallimu alayka, fa kaifa nusalli alayka? Ya manzon Allah, ka karantar da mu yadda in mun ganka za mu yi ma sallama, assalamu alayka ya Rasulullah, fa kaifa nusalli alayka? To salati fa ya za mu maka? Annabi ya ce fa qulu, in kun tashi ku ce, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, ko wa barik ala Muhammadin, duka sigogin sun zo. Ko ka ce Allahumma barik ala Muhammadin, ko kuma ka ce wa barik ala Muhammadin. Salati jama'a san da ya zo nau'i ɗai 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 kusan nau'i bakwai. Salati Ibrahimi ɗai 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 ɗai, kai ina jin mun karanta su duk da ku.
Ku koma baya, duk za ku ji waɗannan nau'ukan salatan suna nan abu a babin salati ga annabi cikin wannan kitabun salatin da muka karanta. Ina fata an fahimci magana. Su don haka ana buƙatar ka je ka dinga salati ga annabi, ka ware lokaci ko da safe ko da rana a wuni, kar a ce baka salatin annabi. Idan kuma baka samu dama a duk kowanne wuni ba, to aƙalla dai a ranar juma'a kaji yanzu za mu karanta, ana so ka dinga salatin waye? Salatin annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ba mu ikon aiki. Za mu zo mu ta cacar baki, mu ta kumfan baki, amma mutane ba sa son aikatawa. Wallahi wallahi in kuka wasa malamai za su bar ku da aiki fa. Su karanta muku su je su aikata, ku kuma iya aikatawan ne ba sai kun karanta wasu ba, amma ku gagara. Su aiki biyu suke, su karantar su aikata. Ko? Ku kuma iya aikatawar aka ce ku yi, ku gagara. Kaga su sun sha 2-0. An gane maganar da kyau ko? Dan haka al-iktharu min as-salati was-salami ala an-nabi. Malai ya ce an Aus bin Aus qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inna min afdali ayyamikum yawm al-jum'ati fihi khuliqa Adam wa fihi qubida wa fihi an-nafkhatu wa fihi as-sa'aqatu fa'akthiru alayya min as-salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Qalu ya Rasulallah wa kayfa tu'radu alayka salatuna wa qad aramta? Faqala inna Allaha azza wa jal qad harrama 'ala al-ardi an ta'kula ajsadal anbiya'i. An gane daga Ausu dan Ausu, uba da sunan ɗa kenan, ya halatta? Sunanka Ahmad, sai ka sa wa ɗanka Ahmad, ya ce Ahmadu ɗan Ahmadu. Na fata an fahimci magana. Eh, sunanka Abubakar kuma sai ka ce sunan ɗanka Abubakar. Na ka tambaye ka wani me sunanka, ka ce Abubakar bunu Abubakar. An gane magana da ke ku? Sunanka Adam, sai ka sa wa ɗanka Adam. Me sunanka yaro, sai ya ce Adam ɗan Adam. Awa musulunci akwai zaki billahi lazi. Haɓa an kawo motar musulunci har da gengedi saboda daɗi. An Ausu bin Ausin, daga Ausu ɗan Ausu. Qala Ausu ɗan Ausu ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce inna min afdali ayyamikum yawmal jumu'ati. Daga cikin ranakunku mafiya falala, daga cikin ranakunku mafiya daraja, daga cikin ranakunku mafiya albarka ita ce ranar juma'a. Me yasa ta zama haka? Kamar ka tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi me yasa kace haka? Sai annabi ya ce fihi khuliqa Adam, a wannan rana ne aka halicci waye? Annabi Adam. Ina fata an fahimci magana. Kaga ashe da Allah ya zaɓi ranar juma'a ta zama ranar halittar babanmu gaba ɗaya, kenan Allah ya ga wannan rana ya mata albarka ne, yasa sai ya halicce shi a wannan ranar, saboda akwai alheri a cikinta. Ina fata an fahimta. Kuma mun faɗi cewa Annabi Adamu an halicce shi ne tsayinsa zira'i 60, faɗinsa zira'i 40, ko kuma aka busa masa rai, ko kuma Annabi Adamu ya zauna a cikin aljanna. Yasa wani malami ya ce wallahi babu mai haƙuri irin annabi Adam. Ya ce domin ya zauna ya ɗanɗani zaƙin aljanna, daga baya aka fito da shi ita, ya yi rayuwa tsawon lokaci, sannan ya mutu, aka binne shi, kuma har yanzu ba ta kiyama ya koma aljanna ba. Da Allah ya yi haƙuri ko bai yi haƙuri ba? Ka gani da kai da mu ɗanɗana ba, ai ba dama ba mu san zaƙin ba. Sun da sun ce wai rashin sanin daɗi ma daɗi ne. Dan in ka riga ka ɗanɗano kuma aka ce an yanke, to zaka higa damuwa. Haka dai ko ba haka ba? Yace to shi ya ɗanɗana daɗin aljanna, a cikin ta yake ci, a cikin ta yake sha, a cikin ta yake kwanciya, yana da komai. Sai ya saba wa Allah, sai Allah ya fitar da shi daga ciki. Da ya fitar da shi, ya gangaro da shi wannan duniyar tamu, gidan fitina da rigima da hayaniya da bankaura, gidan tsadar mai, ko yawwa, gidan yankewar wutar lantarki, sai kuna ji daɗi raɗau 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 ƙit ta yanke, sai a ce sai nan da sati 2 kafin ta gyaru. To shi duk bai san wannan matsalar ba. To amma sai ya kuskure Sai Allah ya fitar da shi. Yayi rayuwa tsawon shekarun da Allah ya ɗeba mar, da hi da matar shi suka hayayyafa, suka mutu aka binne su, suna nan suna jira a tahi kiyama su koma. Dan Allah ka lissafa daga lokacin da annabi ba ma daga lokacin da aka turo shi duniya ba, a'a, daga ranar da ya mutu zuwa yanzu shekara dubu nawa ne ko miliyan nawa, al'ummomi nawa aka yi jama'a. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ka saka mu cikin kabari da rahamarka ya Allah. In ba dan annabi Adama annabin Allah ba ne wanda ya bauta wa Allah sau da kafa, kuma Allah ya masa rahama domin shine uban annabawa gaba ɗaya da hi da matar shi. Yanzu ka kaddara a ce waɗanda suka mutu suna kafirci tun daga wancan lokacin har yau ba a tada su ba, wanda bala'i suke ciki jama'a? Suna nan suna zaman jiran tsammani. Kuma idan an tahi kiyamar, maimakon su samu sauƙi sai dai azabar da za ta biyo baya ta fi wacce za a saka, ma'ana azabar da za ta biyo baya ta fi wacce suka baro. Haka ne ko ba haka ba? Saboda Allah ya ce wala nuziqannahum minal azabil adna, sai ce me? Dunal azabil akbar la'allahum yarji'una. Allah ya ce wallahi za mu ɗanɗana musu azaba ta kusa, ‘yar ƙaramar azaba kafin babbar azaba, ko za su dawo zuwa gare mu. Wala nuziqannahum minal azabil adna dunal azabil akbar la'allahum yarji'un. Jama'a kuna fahimta, muna fahimtar magana da kyau ko? So wannan na nuna mana musulmi ya daure ya dawwama a musulunci, kada ya kuskura wallahi wani abu ya wargaza masa addini. Allah ka tabbatar da mu akan addininka ya Allah. Da haka fihi khuliqa Adam, a cikin sa ne aka halitta annabi Adam. Wa fihi qubida, kuma a ran juma'a Allah ya ɗauki annabi Adam. Kaji wani ikon Allah. Ranar aka yi skeleton sa, faɗinsa 40, tsayinsa 60, aka busa masa rai. A ranar kuma Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya ɗauke rai shi. Wa fihi qubida. Ina fata an gane. Wa fihi nafkhatu, kuma a ranar ne za a yi busar ƙaho dan juma'a jama'a. Yasa hadisi ya tabbata annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ranar juma'a ka lura zaka ga dabbobi sun yi fakare. Ka lura da kyau, in ma kiwo kake a gidanka ka lura ran juma'a zaka ga dabbobinka kamar ba su da lafiya, lafiyar su garau, suna jiran kiyama ne. Jama'a ya lal ajab, inna lillahi. Ya lal ajab, dan adam bai ankara cewa za a iya tashin kiyama a ranar juma'a, amma dabba tana me? Tana ankare. Ita fa idan kiyama za ta tashi ce musu za a yi kunu turaba, ku zama ƙasa, shikenan magana ta ƙare. Sai fa in wata ta tunkuyi wata da zalunci, annabi Muhammadu ya ce wallahi tallahi idan tunkiya kaza ta tunkuri tunkiya kaza ba tare da haƙƙi ba, to ranar kiyama za a saka waccar ƙaho, ita kuma waccan a cire mata ƙaho a ce rama tunkurin da kika da ta miki. In ta rama sai Allah ya ce kunu turaba, su iya hisabun su kenan. Amma wallahi tare da haka annabi Muhammadu ya ba mu labari ya ce dabbobi ba su da nutsuwa a ranar juma'a sai sun ga rana ta faɗi. Da haka ka lura in kaji kake da su a gida kana kiwo za ka ga ba su da warkadami a ranar juma'a. Idan awaki ne za ka ga ba su da warkadami, in tumaki ne za ka ga ba su da warkajami. Duk abin da kake kiwo na dabba wacce ta halatta a ci da wacce bata halatta ba, za ka ga ran juma'a ba su da warkajami sosai. Me dalili? Saboda suna tsammanin wannan rana za a tahi kiyama. Sannan abu biyu ne dama su suna ankara da wannan, sannan Allah yana jiyar da su ƙugi da ƙaƙaji da masifar azabar kabari. Na rantse muku da Allah kafin na karanta wannan hadisin na san wannan hukuncin. A gidanmu akwai tiken dabbobi, ka san gidajen ƙauye haka sai ko yanzu idan ka je, duk da cewa yanzu abubuwan sun lalace, za ka ga ɗakin ku a nan ga tiken dabbobi a can. Haka ne.
Idan ma gari ya waye, iyayenmu sai sun yi shara, sun mai da kashin dabbobin ya koma asalin inda take yake, amma za ka samu ya bazo ya zo har ƙofar ɗaki wani lokaci. Ga ɗakinka, ga cikin dabbobinka. Wallahi ni ba zan iya lissafa adadin cikin dare za ka ji dabbobin nan sun razana, sun firgita, wanda suke since wallahi sun dinga gudu a tsakar gida kenan, wanda ku suke ɗaure za ka ga su ɗiba da gudu sun ɗauka a since suke, sai su ji turke ya jawo su baya, sai can daga baya sai ka ji sun nutsu. Na rantse da Allah ne ba zan iya lissafa adadin wanda na gani kuma na ji da idona, na ji da kunne na ba. Sai daga baya da muka zo muna karatu sai muka karanta cewa Allah yana jiyar da dabbobi azabar kabari da ake yi wa kafirai, yasa suke wannan firgita da wannan razana da ake ji suna yi. Ina fata an gane magana. Allah yana jiyar da su. Saboda haka abubuwan nan guda biyu dabbobi suna da wannan. Na farko suna ankara, sun zan cewa ranar kiyama za a tashi alkiyama, ranar juma'a za a tashi alkiyama, da haka suna nan a ankare. Amma mu ran juma'a ma ranar holewa ce. Wani ya sa ranar juma'a ma ranar shigantaka. Ya sa wani malami yake cewa ko tsiya kake yi a duniya, ba a ɗauka kai matsiyaci ne, Allah ya kiyaye. Ya ce to ko tsiya kake in ran juma'a ta zo ka ɗage kafa, ka bari he Asabar he ka ɗora. Ko ba haka ba ne jama'a? Ya ce dan wallahi za ta iya zuwa a he ita ne ranar ƙarshe kai baka sani ba, ka ganta rugun tsuma da kai magana ta ƙare ko. Ya ce to ko tsiya kake ka ɗaga kafa ran juma'a sai ran Asabar he ka ɗora. Allah ya kiyaye. To wannan shine, dan haka ya ce wa fihi qubida, a ranan ne za a ɗauki ran annabi Adam, wa fihi nafkhatu, a ranan ne kuma za a busa ƙaho. Allah ya ce fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Daga an yi busa a ranar a ƙaho, ina fata an fahimta, ya ce to ranar kuma babu wata dangantaka tsakanin mutane, kuma ba za ma su tambayi junansu ina suke ba. Kiyama ta tashi a ce bus a busa ƙaho, ka dinga tambayar ina babanka, ko ina mamarka, ko ina ƙaninka, ko ina wanka, ko ina matarka. Allah ya ce wala yatasaaluna, na rantse da Allah ko tambayar juna ba za ku yi ba, saboda bala'in da ke cikin kiyama jama'a mana. Fala ansaba bainahum yawma idhin, Allah ya ce wala yatasaaluna, ba wata dangantaka da ta saura daga an busa ƙaho. Yace kuma ba wanda zai tambayi labarin dan uwan shi. In kaga ana tambaya kwana biyu ban ga wani ba, a duniya ne jama'a. Amma kiyama ta tashi wallahi kowa ta kansa yake. Maganan ina wani babu ita. A wani guri ya ce fa idza nufika fi suri nafkhatun wahida, sai ya ce wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida, sai ya ce me fa yawma idhin waqa'atil waqi'a. Allah ce fa idza nufika fi suri, in muka yi busa a cikin ƙaho, nafkhatun wahida, busa ƙwaya ɗaya tak. Wa humilatil ardu, aka ɗauko ƙasa, wal jibalu da duwatsu, fa dukkata, Allah ya ce muka dandake su dakkatan wahida, dandakewa ƙwaya ɗaya. Allah ya ce to fa yawma idhin waqa'atil waqi'a, to fa a ranar mai aukuwa ta gama aukuwa, kawai saura kowa ya san makomarsa, mun gama da kowa inji Allah. Dandaka Allah ya ce za mu yi wa sama da ƙasa wallahi gaba ɗaya. Fa dukkata dakkatan wahida, Allah ya ce fa yawma idhin waqa'atil waqi'a. Shi yasa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ni ina ni ina sake wa duniyan nan, wa sahibul qarnil taqamal qarna, alhalin ma'abocin busar ƙaho ya lankwame bakin kahon a bakinsa, yantaziru an yi umara fayunfahu, yana sauraron a masa umarni ya busa. Ayan kai annabi ya ce wa hana jabahatuhu, Zirin gohinsa ma ya ɗame. Ka san idan ka ja iska har wani zirin gohi ake gani a nan ɗinka ko? Saboda yadda ka ɗame fuskar ka ja iska kafin ka buso ta. Annabi ya ce to zirin gohin mala'ikan ma ya ɗame, alamun kawai jira yake a ce masa busa kawai ya busa. Ya ce ta ina zan samu in sake a duniyan nan? Amma yanzu maganar da ake wani magyangyaɗi yake, shi ba wai maganar sakewa ba, shi shantakewa ma yi a duniyar da ma haka ne ko ba haka ba? Ba ruwansa kawai a busa kawai a sai inda za a yi. Wallahi dan adam sai a hankali. Eh
Wani na ce maka shi ne busa da ya busa.
eh, wani kuma yana cewa hila shi ne ma kafin yake gurinsa da ya busa, dan bai san bala'in da ke cikin busawar ba. Kawai shi ji yake ana cewa za a busa ƙaho, bai san bala'in da ke cikin busawar ba ne. Don haka in duniya ta yi mar ɗaurin huhun goro, sai ce shi ina ma ƙahon nan yake ne kan shi ya busa shi ma kowa ya huta. Wa ya ga ma huta za a yi idan aka busa? Bai san cewa wani aiki sabo aka ɓaro ba. Wa ya ga ma hutawa za a yi? Ba maganan hutu, daga nan ne ma aiki ya fara, billahi allazi la ilaha illa huwa. Daga nan ne aiki ya fara, ba maganan hutu. To shine wa fihi nafkhatu wa fihi saqatu. A wannan ranan ne za a yi tsawa. An gane maganar da ke ku? Tsawar da za ta ragargaza komai. Daga Allah ya daka wa duniya tsawa, kowa sai ya kwanta mana. Jininnika sai lebur. Fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Wa nufikha fis suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha rabb man sha Allah. Thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzuruna. Allah ya ce wa nufikha fis suri, zami busa a cikin ƙaho. Fasa'iqa man fis samawati, sai kowa ya rugurguje ya baje ya faɗi macacce a doron ƙasa, daga sama har ƙasa in ji Allah, har mala'iku nan da kuke gani wallahi. Domin banda Allah suwaye a sama? Mala'iku ne. To Allah ya ce da mala'iku da ku da kuke ƙasa, idan muka yi wannan busar kowa zubewa zai yi, kowa zai faɗi magashiyan alaihi min al-maut, yana burburwar mutuwa malam. Illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. Malamai suka ce shine Allah shi kansa, domin kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu shay'in halikun illa wajha, komai zai hallaka amma banda Allah, shine illa man sha Allah. Allah ya ce thumma nufikha fihi ukhra, ko sannan sai mu sake busa ta biyu kuma, fa idahum qiyamun yanzuruna, sai kowa ya tashi, ma'ana an taho filin tahin kiyama kenan. To shine as-sa'iqatu, ranar da za a yi wannan busa kowa ya zube, za a yi tsawa kowa ya wargaje a ƙasa mana. Allah ka tsare mu daga bala'in wannan rana. Dan haka sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce fa akthiru alayya min as-salati fi, ina ba ku shawara ku yawaita salati a gare ni a wannan rana. Allah ka ba mu ikon yawaita salati ga manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce fa inna salatakum, domin salatin da kuke yi min ma'arudatun alayya, ana bujiro ta zuwa gare ni. Allahu akbar. Shine maganar da muke dazu cewa duk salatin da kai manzon Allah sai Allah ya gaya masa kayi mar salati. Don Allah me yafi ma daɗi? Annabi ya shaida kullun sai an tada hi an gaya masa wane dan wane daga unguwar Bolari ya maka salati 10. Annabi ya san daga tun kafin kiyama ta tashi, haka ne ko ba haka ba? Yana da labarin kana mar salati tun kafin kiyama ta tashi. Sunanka ya saba da jinsa tun yana kabari. Ina fata an fahimci magana. To a ƙarƙashin wannan akwai wasu shubuhohi da zaka ga wasu suna fitowa suna faɗin su. Shi yasa idan kana karatu a gaban malamai ka dinga tsamdare kana fahimtar menene malamai suke isarwa. Wasu 'yan shubuha sai su ce to mutane nawa ne a doron ƙasar nan musulmi wanda suke wa manzon Allah salati? Ina fata kun fahimci magana. Sannan yanzu kenan wannan ba zai zama wani nau'in wahalarwa ga manzon Allah ba a ce duk wanda ya maka sai suna kwatanta abin kamar kai yanzu misali a ce kai kana yanzu kana kwance kana bacci, sai wane ya bugo waya, sai a zo a tada kai a ce ga wane ya bugo waya. Ina fata kun fahimci magana.
Sai ka karɓa ku yi magana sai a mayar. Kana komawa ka fara gingida za kuma sai a sake buga kafa ka tashi tashi gawa ne ya bugo waya. Ina fata kun fahimci magana. Yanzu da Allah a wannan yanayi zaka samu bacci mai daɗi? To sai suna kwatanta abin da wannan. To duk wanda yake buga misali da abin da Allah ya ce zai yi, in kana neman turun jahili, dandakalar jahili, in kana neman sa, to in ka samu wannan ka gama. Wato shi abu idan aka ce daga Allah yake, to ba a bincikar da ya ake yake faruwa, ba ruwanka. Ashe idan ma kana wannan binciken baka yadda inna Allah ala kulli shay'in qadir ba, Allah yana da ikon yin duk abin da ya ga dama ba. Ba ruwanka, wannan ba aikin ka ba ne, aikin waye ne? Allah ne. Kuma ni da kai ba mu san waye Allah nan ba sai iya abin da ya sanar da mu. Sauran abubuwan da ya ɓoye mana ba wanda ya sani sai shi. Jama'a haka ne ko ba haka ba? To duk wani wanda ya kawo ma shubha, to in kun ce ana gaya wa annabi salati, kowa zai ya ka ce a'a, da muka faɗa sai muka gaya maka ya abin zai faru? A'a, ba ku faɗa ba, kun dai ce ana sai ku ce to Allah ne ya san yadda zai yi kayan sa, mu ba ruwan mu. Iya abin da Allah annabi ya faɗa mu faɗa, kuma mun faɗa. Maganar ya Allah zai yi abin babu ruwan mu, ba shikenan ba? Duk abin da ya zamanto ya liqu bi jalalihi subhanahu, to ba a kutsawa a ce sai an gano ya yake, kuma ba a kwatanta shi da abin da ke faruwa na rayuwar mu mu. Ina fata an gane. Daga lokacin da ka ɗauko irin waɗannan abubuwan kana ƙoƙarin alaƙanta su da irin kalar rayuwar mu, to baka ma san waye Allah ba wallahi. Shi Allah ba a buga misali da shi, fala tadribu lillahi al-amsal. Ba a buga misali da Allah, ba a kwatanta shi da rayuwar ɗan adam. In ya ce zai abu ba a tunanin ai maganar cewa idan ka ɗauki maganar Allah yana sauka zuwa saman duniyan nan a kowanne dare nuzulan yaliqu bi jalalihi, shi da kansa annabi Muhammadu ya ce sauka irin wacce ta dace da ƙudurar Allah da iradarsa. To sai mutum ya ce maka ai yanzu da muke dare ƙarfe 8 a Gombe, yanzu a America ƙarfe 9 ne na safe misali, ko ƙarfe 10. To shi Allah nan guda nawa ne? Ka ji sakarai. Jama'a kun fahimci sakarce? Ka ji sakarai malam. Sauna kira mana shashasha, wai in ka ji sakarai ku taho tare. Ai idan aka ce Allah ne, to babu magana cewa wannan lokacin ba daren mu ba ne, wannan lokacin daren su ana ne. Karka yadda ka kawo wannan. A hema baka yadda Allah ba ne. A hema baka yadda Allah yana da iko akan abin da duk yayi niyya zai zartar da shi ba. To irin waɗannan shubuhohin kullun idan aka kawo masu, muƙaddara baka da wani karatu da zaka iya kare wannan shubuhar, sai ka ce ni kan ba Allah ne yace zai yi ba? Eh, baka yadda da hadisin ba? Da ana yadda tunda Bukhari ne rawaito, me yasa kake wannan tambayar? Ce a to ni ban yadda ba ne, yaya abin zai yi? Sai ka ce a ni na yarda da Allah tunda annabi ya ba da labari, to na yarda Allah zai iya yin haka, yadda zai yi kuma ni ba ruwana da sai ya ganar da ni, tunda da ya so na gane da ya mun bayani. Ba shikenan ba? Duk abin da Allah yake so a gane, a yi bayani a kansa, a fito da shi dalla-dalla, da ba Allah ya fito mana da shi a Qur'ani ko bai fito mana da shi ba? To ashe duk abin da ya ɓoye wa kansa saninsa, da ni da kai ba mu da ikon kutsawa cewa sai mun gano shi. Yanzu misali, da Allah ya tashi sai ya kaddara cewa za mu gane numfahinmu na hurawa kuma muna jan numfashi. Haka dan haka daga kaga mutum yana hura numfashi yana ja, ka san yana yi, haka ne ko ba haka ba? To amma sai Allah ya ɓoye kuma yanayin kaga wannan iskar numfashin da take higa take fita. In ka isa ka ce tunda baka ganin ta kai baka yadda kana numfashi ba. Mutane suna da sakarci wallahi. Ban gane ko kun fahimta ba. In ka isa kamo mana iskar da kake shaƙa mu ganta gata a tafin hannunka. Babu. To kamo mana wacce kake hurowa. Babu. To baka da ita. Ƙarya kake, ba numfashi kake yi ba. Yes, tunda da hankali ake lissafi, sai ka kawo mana hankalin kai ma. Amma inda ana lissafi ne da nassi, tunda Allah ya ce muna numfashi, muna hurawa, muna da abin nan rai, ko? Shikenan, ya tabbata. Baka da buƙatar sai ka tabbatar da shi. Dukkan mu nan kowa ya yarda yana da rai, ko ba mu yarda ba? Da Allah ku nuna mana rayukan junanmu. Gaya mana lungun da yake a cikin cikinka. Kowa ya yarda yana da tunani, yana da hankali, haka ne ko ba haka ba? Da Allah nuna mana tunanin, nuna mana hankalin. To mun yarda Allah na zai sako zuwa ina?
Saman duniya kullun da daddare. Maganar cewa zai sauko, yaushe zai sauko, da ya dambancin daren Najeriya da daren Asia, ko daren Najeriya da daren China, ko daren Najeriya da daren kaza, wannan bai dame mu ba. Shi Allah ya san yadda zai yi kayansa tun da shi ya faɗa zai yi. Ina fata kun fahimci magana. To ire-iren waɗannan shubuhohi zaka ji, to kun ce za a turo annabi salati, kowa idan yayi za a gaya manzon Allah, to da ya haka zai yiwu? Ina ruwanka? Allah ne da manzansa. Manzan Allah ya ba da labari cewa Allah yana yin haka ko zai yi haka, ba shi kenan ba. Yanzu jama'a, akwai wani guri a duniyan nan, ba zan iya cewa ga gurin ba, an ce faɗin gurin da girmansa murabba'i ya kai girman Najeriya sau 15. Amma wannan gurin duk duniya wanda suke rayuwa a gurin gabaki ɗaya mutum 1,106 ne kawai. Duk duniya duk gaba ɗaya wanda suke rayuwa a gurin mutum 1,106 ne kawai. Kuma an yadda akwai gurin, kai kuma baka taba zuwa ba, kuma ka yadda akwai shi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Yadda ba ga gurin kuma akwai shi. Sannan duk wani abu hukumomi su America, su Faransa, su China, su waye sun hana a dinga zuwa gurin, saboda akwai wasu sirrukan da ba a so a gane, saboda abubuwan da ke gurin na ban al'ajabi ne da ban mamaki. Kuma a nan duniyar tamu yake. Wasu suna cewa mata nan ne ya ajuju wa Majuju za su bullo, Allahu a'lam. Akwai Bermuda Triangle a duniyar nan, duk an yarda jirgin sama bai isa ya wulga ta gurin ba, yana wulgawarsa da si da direban da fasinja sunansu gawa. An gwada ɗaya, biyu, uku, aka ga cewa fa abin fa zai ci gaba, dole aka haƙura. Malam Albani Zaria, Allah ya masa rahama, yayi wata lacca lokacin da yake Yola, yake karatu a jami'ar Yola. Yayi wata lacca akan aljanu da sauransu. Ya ɗauko wannan matsala ya kwankwaɗe ta cewa wannan gurin shine gurin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa kowace rana shaiɗan yana zuwa ya kafa karagarsa akan wannan gurin, ya kira dukkanin masu zuwa masa aiki na ɓarnata mutane da ɓatar da su, yana karɓar saƙonni. Babu wanda zai naɗa wa kambin girmamawa sai wanda ya samu ya higa tsakanin mata da miji ya raba su. Ai an san hadisin aiko? Yace to a wannan gurin ba mu da triangle din, bincike ya nuna a nan ne gadon Iblis yake. To kai waye sai je gurin Iblis yana da gadonsa?
Suna barin wurin ma.
Ta.
Ana rage mutum bai wuce 60 ake bari.
Idan sanyi ya zo, kwata-kwata wanda suke rayuwa a gurin ba su wuce mutum 200 ba, duk sauran kowa watsa, in ka bar gurin mutuwa za ka yi. To kaji ya daskare. An ce idan ka fito da indomi yana ɗumi, yana da ɗuminsa, kana sa cokali in kai haka kafin ka kai baki sai dai ka ɓalle shi, sai dai ka karya, ya daskare wallahi malam. Kana yin haka kai haka yin yar, sai kaga ya zama kawai kankara kawai, sai dai ka sa hannu ka ɓalla kat haka kai an kakar kar karas karas hakan nan. Ba kuɗin zama ba ne. To amma kaga duk mun yadda akwai shi, ko ba haka ba ne? To amma sai Allah ya ba da labari wai sai mu ci ba mu yadda ba, ko mu dinga bincikar ya haka za ta yi. Yanzu dan Allah a tunaninka akwai gurin da za a ce ka ɗebo ruwa a kofi kafin ka kai baki sai dai ka ji bakinka ya daki dusan kankara? Amma kuma akwai gurin, kuma ka yadda, kuma baka taba zuwa ba, amma sai Allah ya ce zai tada manzon Allah ya gahi labarin salatin ka kace baka yadda ba, saboda Allah aka raina. Ban gane ko kun gane ba. Wato muna kawo irin wannan ne dan mu dinga fahimtar ya aka yi wai mu muka yadda wasu abubuwa na rayuwa suna iya faruwa, amma idan Allah ya ba da labari sai mu Musa, mu dinga tunanin ba zai yiwu ba. Shi wannan da yake yi muka yadda ko muke gani yana yi yana yiwuwa, shi fa ba ma'ana ba Allah ba ne shi wanda yake yin wannan abu, amma fa shi wanda ya ce za a yi kaza din can a saman bakwai yake, shine mahaliccin mu, kuma yayi abin da duk duniya ba wanda ya yi shi, sannan kuma ya ce zai yi kaza ka ce baka yadda ba. Ga misali a kusa da Allah da kansa ya ce wa fi anfusikum afala tubsiruna, gangane da kawunan kuma gaba ɗaya akwai aya, wa fil ardi ayatun lil muqinin, sai ce me, wa fi anfusikum afala tubsirun.
Dangane da abin nan ƙasa da duniya da kuke gani akwai ayoyi, amma ga wanda suka sakankance da al'amarin Ubangiji. Sai ya ce kai a karan kan kuma akwai aya, ba kwa kallo ne? Da Allah ka ɗauki farce wannan farce. Shekarar ka 15 ko 20 ko 30 ko 40 ko 50 yana fitowa kana yanke shi. Da Allah daga ina yake fitowa a jikinka? Shi dai gahi ba kashi ba ne, shi ba ɓargo ba ne, shi ba tsoka bace, shi ba nama ba ne, shi kuma ba gashi ba ne, ba roba ba ne, kuma yayi kama da roba. Kuma idan kai haka ba za ka ji shi ba. Kuma yayin da zai fito ba ka jin lokacin da yake fitowa, balanta za ka ɗan ji wani zafi-zafi yayin da yake fitowa daga cikin yatsanka. Ko ba haka ba ne? Ba ka jin wani zafi, ba ka jin wani ciwo, ba ka jin wani motsi da yake fitowa, kuma kana ta ƙudube yana ƙara fitowa. Ni kan da Allah ko da daga nan yake aka kafa ma shi daga nan bai kai a ce ya ƙare ba. Ga yawo baka san ta ina, sai dai kawai ka ji shi a bakinka ya cika ma baki. Ga gashi, ka duba yadda gashi ke tsurowa ana sarewa, ya tsuro a sare. Kuma da za ka tona ƙasa da wannan gurin nama za ka gani, in ka burma can ƙasa kuma ƙwaƙwalwa za ka taɓa. Haka ne ko ba haka ba? Duk wannan bai yarda ya ganar da kai Allah idan ya ce zai yi ka za ka sallama mar ba? To sai yaushe za ka sallama Allah? Sai ka mutu? Ban gane ko kun fahimta ba jama'a. To waɗannan abubuwan yana da kyau mutane su dinga ankara cewa Allah mai iko ne, kuma idan ya ba da labari kawai ka sallama. Yasa cikin ƙa'ida na sallama wa Allah shine yarda da duk wani labari da ya bayar. Duk abin da Allah ya ba da labari kar ka tsaya kana tunanin ya za a yi haka ta yiwu. Idan kuma ka tsaya kana wannan tunanin, to in aka baka misali da waɗannan abubuwan, in kana da hankali ya kamata ka dawo hayyacinka. Domin ga abu nan a jikinka kai amma baka ankara cewa aya ba ne ba. Allah ya shirye da mu. Dan haka a ranar ne za a yi wannan sumewa ga baki ɗaya. Sai Allah maɗaukaki, sai manzon Allah ya ce fa akthiru alayya min as-salati fihi, dan haka ku yawaita min salati a ranar Juma'a. Sai ya ce fa inna salatakum ma'rudatun alayya, domin yi min salati to ana bujiro shi zuwa gare ni daga kun min salati. Qalu ya rasulullahi fa kaifa tu'radu alayka salatuna wa qad aramta? Suka ce ya manzon Allah, ya za a yi a bujiro maka da salatanmu? Kaji su ma sahabbai sanda annabi ya musu saitin hamma da gyaran kafureto. Su ma wannan shubuhar da ta dame mu ko take damun wasu daga cikin mu, su ma ta dame su a wancan zamanin, annabi ne ya saita su. Suka ce ta ya za a yi a dinga bujiro maka da salatanmu bayan ka riga da ka rididdige, ma'ana ka zama turbaya, ka rididdige, shine wa qad aramta. An gane maganar da kyau ko? Ai wa qad balaita, ka ainihin wato a rididdige. Ina fata an fahimta. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allaha azza wa jalla qad harrama 'ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya'i. Allah madaukakin sarki ya haramta wa wuta ta ci abin, ya haramta wa ƙasa ta ci naman annabawa. Ina fata an fahimta. Ma'ana ko da wani mutumin kirki ne amma bai fi ƙarfin ƙasa ta ci namansa ba, to su kan annabawa Allah ya saka wa ƙasa doka, in dai aka binne miki annabi to karki ci kashinsa, karki ci namansa. Balantana ya riddige, balantana ya zama turɓa, ya zama ƙasa ya narke a ciki. Ina fata kun fahimci magana. Allah ya saka ma ƙasa doka, ba za ta ci naman annabawa ba, ba za ta ci jikin annabawa ba, ba za ta ci kashinsu ba, ba za ta ci duk wani abu nasu ba. Shi yasa ai wannan hadisin da ke akwai wanda sun yi believing da hadisin yadda annabi ya faɗa, to akwai wanda sun yi attempting ɗin su je su ɗauke magawar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An samu wannan kamar yadda na ji malam Daurawa Allah ya masa rahama ya kawo kissar yadda aka yi wasu mutane ne suka zo suka zauna a garin Madina tsawon shekara da shekaru, sanda suka zama an yadda da su, an amintu da su, ashe malam suna can suna tono rami ta bayan garin Madina, suna ƙoƙarin su je su kwakwale gawar Annabi Muhammadu. Amma da yake ainihin wato Allah Maɗaukakin sarki bai yarda ba, wasu daga cikin malamai ko wata daga cikin bayin Allah ta yi mafarkin cewa fa lallai akwai wasu munafukai suna tonan Gawar annabi sun iso daidai guri kaza ma bai wuce kilomita ya rage su shiga cikin da'irar masallacin manzon Allah. Nan da nan jami'an tsaro da waye aka shiga bincike har aka gano su duka, aka kama su gaba ɗaya, aka zo aka rataye su, aka kashe su. Kuma wallahi bari in gaya muku, har yanzu nan akwai waɗanda suna nan su dai sai sun sanya za su tono annabi su ganhi da idansa, kuma Allah ba zai yarda ba wallahi. Annabi ya zo ya yi rayuwarsa ya goma ga Allah. In har haka kai matakin da annabi ya bayyana a duniyan nan ko gawarsa ta fito, na rantse da Allah dukkan mu nan mu ɗauka cewa duniya ta tashi. Allah ba zai bar duniya ta ci gaba da wanzuwa ba. Jama'a kun fahimci maganar da ke ku? So akwai abubuwan da Allah ya riga ya musu iyaka, duk bala'inka sai dai ka haƙura ka bar shi. Duk bala'inka Allah ya riga ya musu iyaka, ba za su faru ba, kuma suna nan a duniyar. Annabi ta yana nan a duniya a binne a kabarinsa, yana nan lafiyarsa kalau, ba abin da ya samu manzan Allah. Wannan ita ce aqidar. To kuna jin wannan guri, ka san ɗan adam da ƙwaƙwafin bala'i. Shi yasa bature shi idan aka ce masa akwai abu, shi yayi tunanin to ya za ya ga wannan abu. Wai shi ya gani reality shine, shi believing ɗinsa shine reality, ya gani da idonsa. Shi in ba an nuna masa ba shi bai yadda ba. To tunda an ce annabi ya zo yayi kaza yayi kaza, to ta ya za a gano akwai shi, lalle akwai shi? Da haka sai a shirya munafurci, wai ya za a yi kaza. Na rantse da Allah ba zai taɓa yiwuwa ba har duniya ta naɗe jama'a, ba zai yiwu ba. Kwanakin baya ina gaya wa wasu, nace kun ga wannan yaƙe-yaƙen da ake a Gabar ta Tsakiya, to muna addu'a subhanahu wata'ala ya kare abin nan ya kai matakin a kai wa Saudiya hari, har a kai ga matakin kai wa Ka'aba hari. Ban gane ko kun fahimce ni ba. Wallahi ba kwa bi na bashi rantsuwa, duk ranar da aka kuskura aka ce an kai wa Ka'aba hari, to ku jira abin da zai faru da wannan duniya. Yadda Allah bai bar ashabul fili suka tinkari Ka'aba ba, da suka zo Allah ya kifar da su, ba ma su ba, waɗanda ma suke wannan yankin wanda ba ruwansu a cikin magana kawo harin, Allah gaba ɗaya murƙushe su. Har na Aisha take tambayar manzon Allah, to su kuma waɗannan da ba ruwansu fa, suna cikin addinin Allah, ba su nemi kawo wa Ka'aba hari ba, su an haɗa da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyyatihim. Idan Allah ya tashi irin wannan murkushe kowa yake, sannan kiyama idan ta tashi kowa a tada shi akan niyyar shi. Idan kai da ka zo gurin kayi niyyar kawo Ka'aba hari ne, sai Allah ya tada kai akan wannan. In kai da kake gurin musulmi ne, kai ba ruwanka da fitinar, sai Allah ya tada kai a musulmin gaskiya, sai ya aljanna da kai, wannan kuma ai wuta da shi ba. Shikenan magana ta kare ba. Dama duk idan an gama hayaniyar ba da lahira za a tafi ba, kuma an tafi din fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iri. Ina fata kun gane magana. So saboda haka waɗannan rigingimu da suke faruwa, Allah ya kiyaye, amma lalle duk ranar da Yahudawa ko kafirai suka yi tunanin kai hari, domin waɗannan tarihi duka suna da hi na cewa ai ainihin wato wancan da ya zo, Abrahata da ya zo ya zai hari Ka'aba, Allah ya turo wasu tsuntsaye tsairan ababil sun ragargaza shi. Don haka za su ce to in habin da gaske ne, to bari mu sake gwada mu gani. Wallahi tallahi kafiri, in kai kafirin ƙarya ne za ka gane kuskurenka. Wallahi tallahi duk ranar da ka taba Allah, wallahi za ka gane kuskurenka. Yasa idan kafirai suka zo suna yaƙar wani abu na Allah, ka bar su da Allah. Koma gefe kai ta addu'a, ka ce Allah ni bana ciki, Allah ka sa ni in cika da imani, Allah ba ruwana a cikin wannan rigima, mu mun yi imani da duk abin da ka faɗa ya Allah. To shine zaman ka lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Saniyan, abu na biyu, qira'atu suratul kahfi. Karanta suratul kahfi yana daga cikin abin da ake so a ranar Juma'a. Na fata an fahimta. An Abi Sa'id al-Khudri anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man qara'a suratul kahfi fi yawm al-jum'ah, man qara'a suratul kahfi fi yawm al-jum'ah adaa lahu min an-nuri ma bayna al-jum'atayn. Ya tabbata daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya hada mu da shi a Jannatul Firdausi. Abi Sa'id al-Khudri Yake cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya karanta suratul kahfi fi yawmil jumu'a, a ranar juma'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce adaa lahu minan nuri, Allah zai bashi wani haske, zai haskaka masa rayuwarsa ma bainal jumu'ataini, tsakanin wannan juma'ar da kuma juma'a mai zuwa. Kaga fa an ce adaa lahu minan nuri, Allah zai haskaka mara rayuwa, Allah zai bashi buɗe a rayuwa, Allah zai masa alheri a rayuwa, Allah zai masa falala a rayuwarsa tsakanin wannan juma'ar da ya karanta suratul kahfi da kuma juma'a mai zuwa. Kaga kenan inda zai dimanci karanta suratul kahfi ko a ranar juma'a, to shikenan kullun yana cikin hasken Ubangiji a rayuwarsa. Ina fata kun fahimci magana. To kullun idan na zo wannan hadisin nakan tambaya, shin yanzu ka iya karanta suratul kahfi? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Har ƙarshe ka iya? Ka gan baka iya ba sai ka je ka me? Ka koya. To banda wannan akwai ruwayoyi da suka zo dangane da karanta ayoyi guda 10 na farkon menene? Suratul kahfi. Ko kuma ayoyi guda 10 na ƙarshen menene? Suratul kahfi. Duka ya tabbata. Kana iya karanta ayoyi guda 10 na farko, kana iya karanta ayoyi guda 10 na ina? Na ƙarshe. Amma maganar da tafi inganci kuma hadisai suka fi yawa akan ta shine karanta ta gaba ɗaya. Ina fata an fahimci magana. Shi yasa ma ya tabbata cewa idan dujal ya bayyana kuma har Allah ya ƙaddari ko ya jarrabe ka da zuwan dujal kanka, domin shi dujal idan ya zo ba iya wanda suke raye ne kaɗai bala'insu zai iya shafa ba, bala'insu zai iya shafa ba, har kai da kake kabari dujal zai iya zuwa inda kake. Kuma idan ya je kan kabarinka zai iya tada kai. Allah ya bashi wannan dan ya fitini mutane, ya jarrabu wasu mutane. Da haka zai iya zuwa ya daki kan kabarinka kawai ce tashi wani. Ina fata an fahimta. Yana tashi kana miƙewa ka tabbatar wannan dujal ne. Manzon Allah ya ce karanta masa ayoyi guda 10 na farkon suratul menene? Suratul kahf. Ka gama da shi. Wasu malamai suka ce in ka karanta to ka kuɓuta daga fitinarsa, duk abin da zai zo ma da shi ba za ka amince a matsayin shi Allah ba ne ba. Duk abin da zai zo ma da shi. Saboda dujal zai zo da wasu abubuwa na mamaki wanda in ba Allah ba ba wanda zai yi su. To amma sai Allah ya ba shi damar yi. Dujal zai zo sama tana nan tarwal ba komai a kanta, sai ya haka sai ya ce sama zubar min da ruwa, kawai sai ka ji ruwa ya tsinke mana. Fa kawai sai ya haka sai dakata haka, ka ji tsit kamar an cire kaya mana. Da Allah in ba Allah ba zai iya wannan. To amma Allah zai ba shi wannan dama. Zai iya nuna kasa ya ce cire min da ƙwayar masara, tsiro yanzu yanzu masara fa ta taso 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 taso, tana bin yatsunsa kawai kaga ta girma ta yi. Duk abin da ake baka labari a hadisi na daɗin aljanna za ka gani a cikin aljannan dujal. Duk abin da ake ba da labari na bala'i da narko da cewa wutar lahira ta bambanta da tamu ta nan duniya, za ka gani a wutar da dujal zai zo da ita. Idan ka ce ka yi imani da shi sai ce to shiga aljanna. Kana shiga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wutar Allah ka shiga, kuma ba fita wallahi, tunda ka kafircewa Allah ka yi imani da dujal. Ina fata an fahimci magana. Idan ka karanta masa wannan sura ko farkon wannan sura ta suratul kahfi, Allah ya taimake ka kaki ka yadda da duk abin da zai faɗa, zai ce to tunda ka kafirce min shiga wuta, zai tura ka wutar shi. Lokacin da zai tura ka lalle wuta ne kowa na kallo, amma kai kuma kana shiga sai kawai ka ji ta zama aljannar Allah. Shikenan ka kuɓuta da imaninka, daga nan kuma ta zarce har aljannar firdaus. Dan Allah jama'a, idan farkon karanta suratul kahfi zai kuɓutar da mutum daga wannan bala'in, karanta suratul kahfi da iyata akwai alheri ko babu? To wannan yana daga cikin alherin suratul kahfi. Allah ya ji kan Professor Muhammadu Sani Umar Rijiyar Lemo a cikin littafinsa na tafsiri tarjamar Alqur'ani da ya saka masa suna Awdahul Bayan fi ta'wil ayatul Qur'an, wato fayyataccen bayani Wajen fassara ayoyin Alƙur'ani. Awdahul bayan, bayanai da suka fi fitowa fili wajen fassara ayoyin Alƙur'ani. Da ya zo kan suratul kahfin nan ya faɗi falala da alheri mai ɗimbin yawa da yake cikin wannan sura. Asali ma dalilin saukar surar Yahudawa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yawaita idan zuwa ga imani. Ya suka ce aje a tambaye shi wasu abubuwa. Da aka zo aka tambayi manzan Allah, za mu zo da kissar. Aka zo aka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To lokacin da suka yi mata tambaya, mala'ika bai zo da amsar ba. Sai manzan Allah ya ce musu su je gobe su dawo su samu amsar su. Na fata an fahimci magana. To sai annabi ya manta bai ce insha Allah ba. To suka tafi, shi kuma Allah sai ya fushi, sai ya iya dawo da amsa. Su zo yau, annabi ya ce su koma, su zo sai da aka yi kusan kwana 10, a watar waya kwana 15. Daga baya sai Allah maɗaukakin sarki ya sauke masa a cikin suratul kahf, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Ya ce wa qur rabbi zidni ilma. Daga yau karka sake cewa zan yi kaza gobe, sai ka ce menene? Insha Allah, kuma ka ce Allah ya ƙara min ilimi. Sai Allah maɗaukakin sarki fayyace masa waɗannan bayanai da kafirai suka yi tambaya suka zo, dan har an fara raɗe da shi kenan ƙaryarsa ta ƙare, kaza kaza kaza, mun ƙure, yau kwana nawa ya ce zai ba mu amsa. Mutumin da duk abin da ka zo da shi sai ya ce ma ya sani, yau kwana nawa? Eh, wa qul asa an yahdiya ni rabbi li aqriba min hadha rashada. Ina fata an fahimta. To sai ga wahayi ya sako ya bada amsa. To wannan yana daga cikin dalilin saukar suratul kahfi, tare da cewa wasu malamai sun raunana wannan kissa cewa bata inganta ba. Haka shi ma Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo da ya zo a cikin wannan littafi nasa ya rauna wannan kissa, amma dai akwai wasu maganganu wanda suke ingantattu ne wanda suke kama da wannan. Ina fata an gane. Da haka in Allah ya da sati mai zuwa, yanzu lokaci ya ƙure, sati mai zuwa in mun zo insha Allahu ta'ala za mu ɗora akan bayani dangane da falalar karanta suratul kahfi da alherin da ke cikinta, saboda mutane su je su riƙe karanta wannan sura a ranar juma'a ko ayoyinta guda 10, in so samu ka haddace ta, kada ka yadda juma'a ta zo har rana ta faɗi ba ka karanta suratul kahfi ba. Ina fata an fahimci magana. Da za ka burge Allah, ba wai ka burge mu ba, da za ka burge Allah daga yanzu nan da ka ji wannan maganar, ka je ka dukufa ko iya suratul kahfi a fara koya maka kafin ka ci gaba da sauran surorin, wallahi, ko dan ka mori wannan falala. Ina fata an gane. Allah ya shirye da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku, Allah ya yafe mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.